Mu yanzu gwamnati ne. Eh, gwamnati sai dai hamdala. Duk abin da za a yi mana mu a gwamnatin nan washe washe, alhamdulillah, mun gama duk abin da za mu yi.
To.
Ba wanda ya rasa abin da zai yi, kowa na da abin da zai je ya je ta ya tafi sa gida, ba abin da ya mai zafi.
Ci ya sha komai normal.
Wallahi. Kan ya hamnu. Hamnu.
Wai wa'ancan ba 'ya'yan ciyaman ba ne?
Haka. Su ne kai. Injiniya Kabiru Ma'azu ba, 'ya'yansa ne.
A makarantar gwamnati.
A wannan tsohon zance ne. Ai tun da ka san da mai girma gwamnan gwamnoni, jagoran talakawa, ka tafila sarkin aiki, Malam Nasir El Rufa'i ya ɗau ɗansa da hannunsa ya kai shi makarantar gwamnati. Ai shi kenan kowa sai ya koyi.
Ya tattaro dukansu suka dawo suna sa 'ya'yansu a makarantar gwamnati.
Duk wani jami'in gwamnati da ka sani, daga kan kansila, ciyaman, kwamishina, kowa yanzu 'ya'yansa a makarantar gwamnati suke zuwa su yi karatu. Ai saboda ka san abin da ya faru? Dama ai makarantun gwamnatin da ba a inganta ba ne. Amma tun da Allah sa gwamnanmu mai tausayin talakawa, mu ma Allah ya haɗa mu da wannan shugaban ƙaramar hukuma, Honorable Engineer Kabiru Ma'azu, ya zauna ya gyara mana makarantu ya inganta su. To dan me za ka ɗau ɗanka ka ci za ka kai shi makarantar kuɗi? Ai asarar kuɗi ne.
Dan Sambo, Alhaji ɗan gata da na je na ƙoƙarin gina makarantar kuɗi, to ya kenan?
Ai abin da za ka ce masa, ko ya mai da wajen supermarket, ko ya je a dinga ɗinkin surfe, ko kuma ya je ya mai da shi kamfanin shinkafa. Abin kawai da ya kamata ya yi kenan, in ko ba haka ba, in ma ya je ya yi, wallahi asara zai. Dan yadda aka inganta makarantun gwamnati, ba wanda zai ɗau ɗansa ya kai shi makarantar kuɗi. Ni ka ha ji fa.
Aiko gaskiyar lamari na komai. Malam ma malam Sambo.
A wajen biya za ka yi?
Abin ya wani mamaki.
Wallahi aka yi.
Ya wani mamaki.
Ai duk gaba ɗaya kowa 'yansa suna makarantar kuɗi ga gwamnati. An daina kai kowa ya makarantar kuɗi.
Assalamu alaikum. Ah,
Alaikum salam. Barka da zuwa sa.
Alami. Biyo ni gida kai? Ai ni na ci kana ofis ai.
Wallahi ban fita ba saboda ka ce in zo in tuna maka wasu rashe-rashe da aka yi. Za mu je ka duba su. An yi rasuwa a ɗan guziri da Tudun Wada. Ɗazu ma an aiko da wani rasuwan da aka yi a ɗan Damisa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wallahi ka kyauta. Kun bicin ka zo gida ba ne na riga ma na shafa. Wallahi ka kyauta. To bismillah. Da kuma fa'idin ku.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya kama wannan rana mai albarka. A daidai wannan lokaci ne za mu gabatar da abubuwan da suke gaba. To a daidai wannan lokaci za mu gayyaci wakiliyar mata ƙaramar hukumar Makarfi don ta yi mana cikakken bayani ko kuma jawabi akan manyan baki. Hajiya, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum jama'a. Muna murna da farin ciki na tara baƙi da muka yi, mun gode muku da wannan halartar taro mai albarka da kuka yi. Kuma sannan muna nuna godiya ga farin ciki ga gwamnan Kaduna, ma'ana Malam Nasiru El Rufa'i, sannan da shugaban ƙaramar hukumar Injiniya Kabiru Ma'azu. Sannan muna fatan duk wanda ya halarci wannan taro mai albarka, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum.
To yanzu ajandar mu ta gaba za mu koma gurin uwar gidan shugaban ƙaramar hukuma, wato Hajiya Fatima.
Wai yau me ke faruwa a garin nan ne? Tun da na fito daga gida garin ba kowa, kamar an yaƙi, kowa ya ce kowa.
Ai ga na bi ka mamaki. Ni ma da na fito gida abin da na gani kenan. Amma na gane cewa matar Injiniya Kabiru Ma'azu ita ne take taro. Rakata ka mutanen garin da sun takata sun koma can suna biki. Mu ga munan mun zo kamar ajiye kayan wanki.
Rankata kaf an tafi. Ina man Basiru. To billahi lazi na gaji. Ni na kai makura, kuma wannan magana da ka zo da ita nan, to igiya ce ta tsinke gindin kaba. Dan ni na gaji, Ko ku bi ni, ko kar ku bi ni, ko ku so, ko kar ku so, na tarkata komotsai na gabaki ɗaya. Wancan jam'iyya da bi. Dan ba zai yiwu muna adawa, adawa nan na dawa na cinye mu ba.
Yau ai kai bari faɗa ma wani abu. Wallahi ka riga da abu yana da riga ka zuciya. Ai ni tuntuni na gama tsarawa kar na faɗa shugaba adawa kuma ya kawo mushkila. Amma kafa ta kafa ka wallahi. Ƙwarai kuwa ai da ka zo kafa nan zo kafa kafa. Kawai ta zama ana to ta adawa ina ta bubushewa kamar ka dangare. Kai ka tsaya ka dinga raba shayi.
Kai, Ba zan ai daga yau na aje tukunyar shayin nan. Ƙafar ku ƙafata.
To ƙememe za mu yi mi mursisi. Mu rufe ido kuma kan mai shayi. Ciyaman na zuwa kawai mu gaya mai mu mun bar jam'iyyarka. Za mu koma jam'iyyar arziki, jam'iyyar alheri. Mu bi honorable engineer Alhaji Kabiru Ma'azu, shugaban karamar hukumar nan tamu mai albarka. Mu je can a yi walwala da mu, mu rinka wadaƙa. Ka sani ko daga nan ka daina wannan zaman banzan, ka zama ɗan acaɓa, ka zama ɗan Keke NAPEP, ni kuma in zama ɗan taxi. Amma kullum adawa muke muna ramewa. Yanzu nan kai baka ci abinci ba tun ɗazu. Ka tsaya adawa.
Na gaya ma yi.
A'a, in ciyaman ɗin yanzu sai mu sayi da
Bai ne ce masa mana.
A fa babu.
Bohol bohol ɗin da makarantun yaran da ba inda ba taimaka. Wa alaikum salam.
Allah ya taimaki ciyaman.
Shugaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai ni jikin nawa ne ma ni yau to gaba ɗaya a sanyaye wallahi.
Ai daga ɗaya da ka za ka to.
Wallahi wanda ka san an jefi kaza da gishiri.
Dama kai muke jira. Dan wannan adawar to mun gaji da ita. Adawar da ba ci gaba sai ci baya. Ko? Da haka mai girma ciyaman na yan adawa, to mu da yiwuwan za mu baka da adawan ka, don gaskiya za mu koma jam'iyyar gaskiya. Mu ma za mu je mu bi mai girma injiniya Alhaji Kabiru Ma'azu. Mu kurkurɓi roman dimokuraɗiyya. Ko?
Ina ya haya. To ai kun taban abin da ke zuciyata. Ni ka san Allah yanzu ni injiniya Kabir Ma'azuma ni gaba ɗaya ni wallahi kunyarsa nake ji. Allah kunyarsa nake ji. Ba dan komai ba saboda gaba ɗaya ya kwashe mun kafuwa na ji na nake gaba ɗaya kawai lido nake amma nan ƙasa ba komai.
Gaba da a'a.
To kaga dai sara nake. Sara nake amma koren nan ya ki faɗuwa. Yanzu kun san abin da aka bani abu na dai ƙarshe na mamaki. Ina komawa gida na tarar da keken ɗinki sabo ful.
A lalle an yanke kafafuwarka. Fit aka cire su.
Sabo dal an kawo mai ɗaki na indo.
An girbe ka ciyaman.
Ka san waye ka mata? Hajiya Fatima matan shi injiniya. Kuma ba ni kaɗai ba gida gida kurfa kurfa take bi. Tana tallafawa mata. Shin wai yanzu saboda Allah da Annabi duk da yamma ba dole mu saki ba.
A'a dole.
Wallahi sai Allah ya tsine mana Allah mu saki. Allah ka ji ga maka.
To wai yanzu me ya kamata mu yi mu nuna ma duniya cewar mun bar jam'iyyar adawa mun dawo tafiyar gaskiya ta injiniya Kabiru Ma'azu?
To, Hausawa dai suka ce durƙusawa da ba gajiyawa ba ne, ko ba haka ba ne? Mu kuma yanzu abun kunya ne mu tafi sakatariya mu ce mun zo a yi mana wanka. Ko ba haka ba ne ne? Kamata ya kuma in za mu koma din ai mu koma da darajar mu, mu koma da ƙararin mu. To shi ku haƙorin dariya ba da shi yake cizo ba? To mu ma mu nemi wata hanya da za mu shigo duniya gaba ɗaya ta san mun shigo. Shin wace ce wannan hanya? Ni a tunanina. Shin wai a cikin mawaƙan shi injiniya Kabir Ma'azu gaba ɗaya a cikin mawaƙansa duniya wanne ne ya fi shahara ne a cikin mawaƙansa? Wanne ne ya fi shahara? Ba wannan yaron ba ne ɗan giwa ɗin nan?
Ƙwarai.
Ibrahim?
Ibrahim ɗan giwa.
Abin da nake so ba ku ƙara sani. Waƙar Ibrahim ɗan giwa. In dai shi ya buga mana waƙa muka je gaban sa to magana ta ƙare. Duk duniya ba inda ba san da waƙar Ibrahim ɗan giwa. Saboda haka idan muka sa Ibrahim ɗan giwa yi waƙa aka sa sunan ba a cikin gaban da ciya maka faɗa. To abin da ya kamata.
To ai da shi za. Shi ma yaron nan mu haɗa da shi, shi ma yana son Duk ai dodo ba dodo ɗaya ake tsafi ba. Ya rangaɗa masa waƙa sai isa ko sunayenmu. Eh. Ko ba haka ba, a cikin in aka jera shi shugaban ƙara ai shi Kabirin injiniyan yana jin sunanmu a nan gurin ya san cewar ai ni kuru ne wajen cikin yan adawa. To sannan kuma sai ya ji an ce ni ma nasa ne. Eh, ka ji an ce ta ni mun hima na injiniya. Eh, yawa. Ai dole ya gane cewa iya abin nan. Kaga mun shiga da darajar mu.
Kuma kaga waƙar nan da za a je a yi. Idan aka yi waƙar nan, aka je aka miƙa waƙar nan, shi zai san mun dawo. Kuma duniya ba za ta san cewa muna tare da shi. Ƙwarai kuwa.
Kasa Allah, har na ganni ga na dafa makama Ibrahim ina taya masa addu'a.
Allahu akbar.
Ka ji daɗin babba. Ayan ce ma babba babba ne. Kaga tun ɗazu muna ta nazari ba mu kama wannan shawarar ba. Amma da yake shi lidamar nashi ma tafi namu. Ya fi mu lidama. Kaga yanzu ciyaman kawai za mu je ne mu je gurin Ibrahim ɗan Giwa. Mu zubo waƙoƙi ni ma isa ko ne. Eh, ai shi wannan abin da na bashi direban nafi. Shi kuma wannan direban a caɓa mashin. Ni kuwa taxi.
Da kai in na tashi tona maka asiri ba hance akwai poster, ka san dai poster ta adawa tana nan ta fi kiriga dozin a gidanka. Ya za ka yi da ita?
Ciyaman kenan. To faston da tun daga lokacin da na fara lidama aka fara yin makamashi da shi a tukunyan girki ana astaghfirullah, saka shi a wuta ake ana astaghfirullah, tun na ƙone shi. Au.
Ai wannan shawara ta yi daidai, kuma mu ba mu ce ga gudunmuwar mu nan. Duniya ta sani, shi ma ya sani miki.
Salamu alaikum. Mata, ina muku maraba da zuwa wannan taro. Sannunku da zuwa. Alhamdulillahi, a madadin shugabarmu, matar mai girma gwamnanmu, ina ma kowa fatan barka da zuwa wannan taro. Kamar yadda Allah ya nufe mu a yau, yau ce ranar da za mu ƙaddamar da abubuwan arzikin da mai girma gwamna ya ba da saƙo. A wannan local government tamu da gundumomi na cikin Makarfi gaba ɗaya. Muna yi wa Allah godiya, sannan muna yin iyakacin ƙoƙarinmu domin mu ga saƙo ya isa hannun kowa kamar yadda mai girma gwamna ya aiko saƙon nan. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya kai kowa gidansa lafiya.
To, na san dai mu dai mun san ka, amma na san kai baka san mu ba.
Gaskiya ban san ko.
Ni ma din kuma inda zan faɗi sunana, na san za ka sani.
Kwarai kuwa.
Eh. To ni ne nan Tanimu na Indo.
A gidana? Tanimu a gidana?
Kwarai da gaske. Muryar adawa, ƙwarai kwari ne wallahi.
A gidana?
Kwarai da gaske.
Tanimu na Indo wanda na sani shugaban 'yan adawa?
Yau ba dalili ne ke dalili ba. To abin da yake tafi da mu, ko ba haka ba? Kamar dai da ka sani ni in dai magana ce ta adawa a wannan ƙaramar hukuma ta Makarfi kai amma gaba ɗaya jihar Kaduna kai har da ƙasan ma ni sha kundum ne. Ko ba haka ba ne? To na tuba na karyo ni ma na faɗo jam'iyyar taku. Yawwa, amma kuma me haƙorin dariya da shi ake ci su. Duk cikin mawaƙan da shi injiniya Kabiru Ma'azu yake takama da su babu kamar kai. To kai ɗin maimakon mu yi alkafura mu je mu faɗa ƙaramin hukuma ana cewa ga mu nan ane mana tsarki ana ɗora mu kan karaga ana nuna. To gara mu fara aika da sako. Kai ɗin da kake wa injiniya Kabiru Ma'azun waƙan kai muke so ka yi ma shi wanda kake son waƙa amma ka saka sunan mu a ciki. Duk inda a waƙa ka ji aka ji ka ambaci sunan injiniya Kabiru Ma'azu ka ce na Tanimu na Indo ko Tanimu na Indo mai amanar injiniya Kabiru Ma'azu an gani an gauraya. Eh.
Daga sai yake wannan magana, Malam Tanimu?
Wallahi da gaske muke. Kuma tsakani da Allah ba kuma kyauta za ka yi mana ba. Biyan ka ake yi dai kana harka nan ni mu ma so muke mu ji nawa za mu biya ka. Kai mana wannan.
Da mu ma a da zuwan ma ce mun fara yin hidimar mu.
To gaskiya duk a cikin maganganunka babu magana da ban ji daɗinta ba. Magana ɗaya ce da ka ce kuɗi. Duk waƙoƙin da nake ma injiniya Kabiru Ma'azu ba kuɗi nake kallo ba, duk hidima in dai ta injiniya ce.
Soyayya nake kallo, ba kuɗi ba. List kawai nake buƙata. In je waƙoƙin Injiniya Kabiru Mu'azu ne ko guda nawa ne, list kawai nake buƙata, ku je ku kawo, an gama.
Sunayen kawai?
Shi kaɗai nake buƙata.
An gama, an gama. Abu mai sauƙi. Sunana ne na ƙarshe. Ana gama muƙaddima.
Ibrahim ɗan giwa, ciyaman madalla.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya. Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Bari na sa Allah mahalicin da ya shago.
Gaskiya.
Ya halicci mutane a ciki ya kage makaho.
Gaskiya.
Shi ya yo taurari goruba ice na makarho.
Gaskiya.
Ya halicci mutane har da dolo da mai wayo.
Gaskiya.
Taimaka mini Allah zana wake babban jigo. Injiniya Kabiru Ma'azu.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Rabbi ka salatin ɗan Amina masoyinka.
Gaskiya.
Shugaba na halitta annabi da mai maka.
Gaskiya.
Duniya domin kai lahira don masoyanka.
Gaskiya.
Wanda ya bi ma'aiki babu shi babu shan duka.
Gaskiya.
Rabbana ka kashe ma ƙaunar da mai maka. Muhammadin Rasulullahi gaskiya.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Sallama na yo ya ƴan uwa na ku saurara.
Gaskiya.
Baituka na ciya mana mai gida na da na shirya.
Ɗan ƙwarai.
Wani ɗan labari za na ba ku kuyi saurara.
Gaskiya.
Kan ciyaman na Makarfi wannan da bai kyara.
Ɗan ƙwarai.
Ya riƙe talakawa baya kyamar su wallahi. Injiniya Kabiru Ma'azu.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Wanda ya halin kirki ya yi dole a nuna.
Gaskiya.
Honorable mai gaskiya ta ka ta nuna.
Ɗan ƙwarai.
Ka riƙe talakawa naka dukkanmu da amana.
Gaskiya.
Yanzu kyawawan halaye naka sun nuna.
Ɗan ƙwarai.
Shi yasa al'umma na yabo gunka ba shakka. Injiniya mai halin kirki ɗan ƙwarai.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Ka zamo zakiya cikin dawa dole sarki ne.
Gaskiya.
Kainuwa kake kai baba na mai amana ne.
Ɗan ƙwarai.
Lamburanka gaba ɗaya gaskiya daga Allah ne.
Gaskiya.
Ka wuce makiyanka gaba ɗaya ka yi nisa ne.
Ɗan ƙwarai.
Addu'ar hajiya na bunka injiniya namu. Allah ya kare ka babana.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Tun a tarihi na Makarfi ba wanda ya kai ka.
Gaskiya.
Ɓangaren aiki da taimako babu tamkar ka.
Ɗan ƙwarai.
Duk halin Malam El Rufa'i kake ɗauka.
Gaskiya.
Shi yasa al'umma ko ina duka na san ka.
Ɗan ƙwarai.
Duka mata har da maza kowa yana san ka. Injiniya Kabiru Ma'azu.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Kai ka ba wa matasa jari su yi sana'a ne.
Ɗan ƙwarai.
Har su kola shi ilimi wannan fa kyauta ne.
Gaskiya.
Duka asibitoci magani duka kyauta ne. Har da mata masu ciki komai ya kyauta ne.
Gaskiya.
Jari da zuwanka wallahi mun gane, Injiniya Kabiru Ma'azu.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Maganar ilimi da zuwanka mu ba mu yin shakka.
Gaskiya.
Honorable Mayere dukka nauyin saka ɗauka.
Dan ƙwarai.
Malaman makaranta birni ƙauyuka duka. Maganar NEPA a Makarfi yau ba mu yin shakka.
Gaskiya.
A gina mana sola famfuna duka mun samu a Makarfi yau, godiya gunka ɗan ƙwarai.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
080 30 67 26 19. Ɗan giwan waƙa ke cewa a ci gaba da saurare lafiya.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Duka birni ƙauye al'umma yau ana son ka.
Dan ƙwarai.
Al'umma na Makarfi wasu na yi masan barka.
Gaskiya.
Na je Mayere wani godiya yau suke gunka.
Dan ƙwarai.
Dan da musa sun ce mulki na ka san barka.
Gaskiya.
Dan guziri yau har addu'a ma suke gunka.
Dan ƙwarai.
Jama'ar Gimi har addu'a yau suke gunka.
Gaskiya.
Yan Tudun Wadana Allah ya maimaita mulkinka.
Dan ƙwarai.
Yan Gazzara sun ce gaskiya babu tamkarka.
Gaskiya.
Nasarawan Doya sun ji daɗi da zaɓenka.
Dan ƙwarai.
Kaya aiki gubuci al'umma duka na san ka.
Gaskiya.
Na je Gwanki da kai na Ɗan Giwa mai waƙa. Mata maza duk suna son ka, injiniya mai halin kirki gaskiya.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Ka samu yabo yau a wajen duka al'umma.
Dan ƙwarai.
Juma'a mai kyautin Laraba za ka gana ma.
Gaskiya.
Mun riƙe gwarzon mu Kabiru Ma'azu mai kima.
Dan ƙwarai.
Wanda ke yin aiki ko da yaushe akwai himma.
Gaskiya.
Masu kyautar girma gaida masu idan Allah mai ba da gida zuwa mota da sauƙi.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Sannan mai magana ɗaya injiniya babanmu.
Dan ƙwarai.
In ya ce maka i wallahi tallahi ka samu.
Gaskiya.
Mai faɗa da cikawa alkawarinsa babanmu.
Dan ƙwarai.
Asalin kyautarsa ya yi gadon mahaifinsa.
Gaskiya.
Hannuwansu abu da gaba ɗaya ba su yin rowa. Na kai da gani abun dakta famanin sakatare namu na ƙasa.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Honorable Mayere kun gani baya girman kaiya.
Dan ƙwarai.
Bai gudun talakawa nasa shi baya yin son kaiya.
Gaskiya.
Mai zumunci ne shi bai gudun yan uwa nasa.
Dan ƙwarai.
Wanda ya rabe ka Kabiru wallahi zai lasa.
Gaskiya.
Dukiyarka ta Allah ce ka share kukan mu. Baba gasa duka uban bakin.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Siledi ta Makarfi wallahi ban manta.
Gaskiya.
Da mata ta gidan girma shugabar mata.
Gaskiya.
Gani Ɗan Giwa mai waƙa na kuna yauta.
Gaskiya.
Hajiya Fatan Makabir kisa aban mota.
Gaskiya.
Ki faɗa wa ciyaman Ɗan Giwa aban mota.
Gaskiya.
Ni da ku Allah shi ya haɗa so da ƙauna ne, Ɗan Giwa sarkin mawaƙa ne na Kabiru Mu'azu mai halin gaskiya.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru
Gasa duk gaba duka san barka. Gaisuwa gun babba da Ahmad masu albarka. Ibrahim Ummi Abba kai ma a gaishe ka.
Dan ƙwarai.
Abdulrahman da Amira ‘ya'ya na albarka.
Gaskiya.
Kun yi dace da gidan girma na kusan barka.
Gaskiya.
Ku da abba na ku so da ƙauna akwai da yawa. Allahu ya ƙara soyayyar gaskiya.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Godiya gun Allah nan nake so da ɗan huta. Shi yake ban baiwa ko da yaushe na rerota.
Gaskiya.
Ibrahim ne ɗan giwa yau gashi na yota. Na yi ban kwana gun ‘yan uwa nan fa zan huta.
Gaskiya.
Sai wata rana Allahu ya samu gana ya ‘yan uwa.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Mai halin kirki Injiniya Kabiru Ma'azu. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya. Jama'a na Makarfi muna yabo da aiki naka gaskiya.
Kayi duk mun shaida fa al'umma kowa na faɗa. Kabiru Ma'azu ‘yan Makarfi muna godiya.
Kayi duk mun shaida fa al'umma kowa ya faɗa. Kabiru Ma'azu ‘yan Makarfi muna godiya.
Kayi duk mun shaida fa al'umma kowa na faɗa. Kabiru Ma'azu ‘yan Makarfi muna godiya.
Allah ya alhakimu sunanka nake kira, dan kai ke yin ruwan sama har mu ga kankara. Ibrahim ɗan giwa gunka ne na dogara, ya Allah wahidin kai ne as-samadin, kai mani mafita Ubangiji a cikin duniya.
Kayi duk mun shaida fa al'umma kowa na faɗa. Kabiru Ma'azu ‘yan Makarfi muna godiya.
Manzon Allah farin cikin dukan al'umma, gatan gata ba kamar abban Fadima. Komai nika so da na kira ɗaha an gama, Allah ka iya mana, kar da tsere mana. Dan girman ɗan Amina wanda ya zama garkuwa.
Kayi duk mun shaida fa al'umma kowa na faɗa. Kabiru Ma'azu ‘yan Makarfi muna godiya.
Ya zama dole mu ‘yan Makarfi mu yau godiya, gungwarzon shugaba ciyaman mai gaskiya. Kabiru Ma'azu godiya muka yi bai ɗaya, dan kai mana mun gani, ka ɗara mulkin wani. Ciyaman rabbana ya saka gama lafiya.
Kayi duk mun shaida fa al'umma kowa na faɗa. Kabiru Ma'azu ‘yan Makarfi muna godiya.
Kabiru ruwan zuma zaki ga magani, a yau duka al'ummar mu kai ɗai muka son gani, dan kai mana ayyuka ko ina kuma mun gani, Allah ma ya gani, ka fidda mu tsannani. Kabiru Ma'azu ja mu je namijin duniya.
Kayi duk mun shaida fa al'umma kowa na faɗa. Kabiru Ma'azu ‘yan Makarfi muna godiya.
Jama'ar mu Makarfi mun yi kyakkyawar tafiya, har mun koshi da ruwa tun da mun riƙe maliya, kai ba kogi ba ko teku ta san maliya. Kabiru mazan jiya, ka taka lafiya, dan ka zama garkuwan Makarfi muna godiya.
Kayi duk mun shaida fa al'umma kowa na faɗa. Kabiru Ma'azu ‘yan Makarfi muna godiya.
Aiki yankin muke buƙata kuma kai mana, mun fita bakin cikin da o'o ya ɗosa mana, idan ba kai ba babu mai tausaya mana, ƙarya suka yi mana, 'yan siyasar lunguna. Fatan hairi muke yi ma mai sun gaskiya.
Kayi duk mun shaida fa al'umma kowa na faɗa. Kabiru Ma'azu ‘yan Makarfi muna godiya.
Kai ke mulkin mu ‘yan Makarfi cikin natsuwa, a riƙon ka mun bi gaskiya ba matsalar ruwa, burtsatse famfuna har da solatar ruwa, rijiyoyi da yawa, dan kar mu yi rashin ruwa. Cikin ayyukan Kabir da kai mana dan moriya.
Shi ka biya, ilimi ya haɓaka, dole mu gode maka. Ba mu da matsala ta ilimi, gishirin duniya.
Yayi duk mun shaida fa al'umma kowa na faɗa. Kabiru Ma'azu 'yan Makarfi muna godiya.
Ingancin rayuwa lafiya ke kan gaba. Sashen lafiya nan ba kai ko oho ba. Likitoci asibiti magani ba a fi mu ba. Domin kai ƙoƙari mai zurfin nazari. Kabiru Ma'azu, Allah sa ka gama lafiya.
Yayi duk mun shaida fa al'umma kowa na faɗa. Kabiru Ma'azu 'yan Makarfi muna godiya.
Al'amuran more rayuwa duka mun nasu. Mai yarewar suna faɗin ka kula da su, Makarfi suna faɗin ka kula da su, Ɗan Musa ma suna faɗin ka kula da su, Kunki ma suna faɗin kai kake da su, Nasarawan Doya ma suna ka kula da su, Gimi ma suna faɗin ka kula da su, Kubuciwar suna faɗin ka kula da su, Ɗan Guziri ma suna faɗin ka kula da su, Tudun Wada godiya suke ka kula da su. Mutanen Gazara dukansu sun yi godiya.
Yayi duk mun shaida fa al'umma kowa na faɗa. Kabiru Ma'azu 'yan Makarfi muna godiya.
Ga gaisuwa gun masoya na arziki, Injiniya Kabiru sun maka farin ciki. Honorable Aminu Ahmad Rahama a gaida kai, Mai ciya mun ga tambura na yau da kai. Honorable Abdullahi Ahmad na gaida kai, Sakatare Tukur Abba dole ne in gaida kai. Sifika Yakubu Bello Gogo jihar da kai, Majority Leader Abba Musa